على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم. Malam da masani ta cewa kaza ni wai ni kadai kuma sun mun yawa sai su karya ne. To alhamdulillah, wannan karatu wani nasiha da aka zagaya aka yi mana shi ne ga ƙarshe. Abun ya faranta mun rai, na ji daɗi. Malaman sun ba da haɗin kai don gudanar da wannan aiki. Kamar in zuba ruwa a kofin sha, ba a ƙasa ba, domin mutum zai sha da ƙasa ko? To kamar in yi haka saboda jin daɗi. Ina fatan Allah ya saka ma malaman nan da alheri, ya saka musu da gidan aljanna. Kuma wanda aka yi ma nasihohi, Allah ya sa ya amfane su. Mu sake kewayawa, wani kewayawa ga masallaci a cike kuma ana darussa. Muna fatan mu ga haka. Bayan haka nan kuma akwai wani bawan Allah wanda yake abin gwanin ban sha'awa. Shi duk wannan tafiyar da ake yi zuwa dausayin aljanna da ake zuwa, billahi da zai mutumin nan, shi kullum da shi ake kiwo a wurin. Kullum sai ya je, duk na je sai na gan shi. Kun ga shi ba bai sakaci ba, yana ta kwasa, yana ta abun nan, yana ta kwasan wannan dausayin ko yana ta kiwo a ciki. Allah ya ƙara mashi ƙarfin gwiwa kan wannan abin da yake yi. Allah ya sa a mizani. Bayan haka nan, wanda Malam Alhassan ya faɗa, wanda suke taimakawa a wannan masallaci, ina roƙon Allah ya, wanda suka mutu Allah ya gafarta musu, wanda kuma suka rage da mu da muka rage Allah ya sa mu ƙarshe mai kyau. Bayan haka nan akwai wani matsala da yake ba mu gane ba, wanda yake shi ne yake cin mana tuwo a ƙwarya. Matsalar nan ko shi ne, kun ga a duniyar nan mutane uku Allah ya fifita, ya musu falala: malamai, masu kuɗi, masu dukiya, sannan masu mulki. Wannan su ne Allah ya fifita su a ƙasa. Kun ga kuma kun ga murhu ne, ko murhu ne, su ne za a ɗaura tukunya a samu abin da ake da buƙata. To duk cikinsu kowane ɗaya ya ɓalle, matsala ta faru. Su wanda ba su ba, ‘yan gata ne. Kun gani? Su ‘yan gata ne, wanda ba ukun nan ba ‘yan gata ne. Domin duk wannan ukun suna aiki ne akan wancan. Wancan da ba su suna cikin su ba. Dukansu dole suna aiki ne a wa'incan, suna musu aiki. To kun ga matsalar da ake samu a cikin wa'innan tafiyan guda ukun nan, wa'incan guda biyu sun zame sun bar wannan, sun bar malami. Wai sun ce wai shi malami shi ne zai fi sabilillahi, kuma shi ne dan yi fi sabilillahi. Alhalin kuma fi sabilillahi ba nashi ne shi kaɗai ba, ko ba haka ba? Mai dukiya zai sa nashi jari a wannan aikin, sai abubuwa su tafi. Mai mulki ma shi ma zai sa. In malami ya ce abu ba kyau, masu dukiya su taimake shi ya ci gaba da yi. Kun ga kamata yadda Allah ya rubuta mu da malaman nan, kamata yi masu dukiya su fito da kuɗinsu ne, su riƙa aikawa da malaman nan, su ɗauke musu hidima, su riƙa aikawa da su wurare, ƙauye ku je Ƙauye, duk wanda yake mu'amala a ƙauye ya san maguzanci ake yi, kuma mutanen ƙauye su suka fi yawa. Kamata ya ɗauki nauyinsu su riƙa zuwa suna karantar da mutanen ƙauye, a ɗauki nauyinsu su riƙa karantar da mutane. Bai kamata malami wanda Allah ya ba shi ilimi ya haɗa da wani abu ba. Kamata ya yi wannan aikin na karantar da al'umma, domin shi bai wanda Allah ya ba shi kenan ya yi wannan. To alhamdulillah, duk da malaman nan gashi an bar su, an ce su ne suke musu billahi, suna nan suna bakin ƙoƙarin su, suna nan suna ba da wannan baiwan. To Allah ya sa yadda malamai ke ba da wannan baiwan da Allah ya ba su, masu kuɗi za su zo su ba da baiwan da Allah ya ba su, su ma masu mulki su ba da baiwan da Allah ya ba su, ko ma zauna lafiya, ko abubuwa sa kyau a ƙasa. In ba haka nan ba, to malamai su yi ta yi, Allah ya saka musu da alheri, ya Allah ya biya su, sun fita. Ba ma ku sani wancan guda biyun ba su fita ba. Kun gani, shi yasa ake cewa wasu malaman suna gudu, suna zuwa Abuja, wani ya ce yana gudu da sauransu. Wani na kai sunan shi a waya na, sai na kira, na rasa wane ne sunan shi, Malam Salo. Sai na kira shi, sai na ce na gani ne a waya na sunan Malam Salo. Sai ya ce mun ya kai ma ko ban gane ka ba. Sai na ce wane ne? Sai ce au, wane ne? Na ce eh. Sai ce a ina kudu. Ce kana kudu? Wato ka gudu ka bar mu arewa.
Ya bar yankin kudu.
Eh, ka kudu saboda arewa ba jin komi koko can kuwa ya ne da sauransu. Shi yasa duk wani da ya zo ya ce mun ya samu appointment a Abuja malami, ko ya samu a kaza, zan ce ka tafi da gudu. Allah, zan ce ka tafi da gudu.
Kafin su bashi dismiss.
A lura ba su ba da nan da ake ba da dismiss. Eh, nan da ake ba da dismiss ko ba kudu ba. Saboda haka duk wanda suka je kudun nan za ka ga sun dawo da sauransu, ya ne da sauransu. Sai dai kawai sun dawo kuma malam masu tuna da ya malaman da suke nan. Ya kamata su riƙa tuna ana kun je kudun nan, ku gaya musu sun je sun dawo, tunda za ka ga su bil eh na nan koya ne an su kamar iri na. To kun ga ƙarshe insha Allah, sai abin da kuma mutane mafi yawa su gane ba, wato shine ma magana abin da ya shafi tauhidi. Domin tauhidi kawai kamar ka shuka masara ne. Idan ka shuka masara, kowa ya san masara me take nema? Tana neman ruwa. Bayan ruwa tana neman taki, bayan taki tana neman noma. Haka masara har sai a kai ka tayi goyo har a ci abin da amfanin shi. To haka ma imani, shi ma yana da buƙatar ruwa, yana da buƙatar taki, yana da buƙatar noma. Saboda haka menene ruwa na imani? Shine ka saurari wa'azi. Wa'azi na ƙara imani ne. In ka saurari wa'azi, to imanin ka ta samu ruwa. Taki kuwa na imani shine karatu. Noma kuwa shine amalin salih. Don an ce lalazin amanu wa amilu salihati. Noman imani har ka samu rabo, ka samu aljanna da ka samu, to sai wa'annan abubuwa sun haɗu maka a imanin ka guda uku nan. In ba haka nan ba, ɗaya na ɓallewa, to yadda masara ba za ta goyon ba taki, ko ba za ta goyon ba noma, ko ba za ta goyon ba ruwa, to haka imani yake, ba za ka ci moriyar shi ba sai ya haɗu wannan abubuwan. Saboda haka Allah ya ƙara mana fahimta kuma ya sa a wannan duk abubuwa da aka yi ya sa a mizani, kuma wanda shi ne mun sa ɗan bani na wannan aiki. In Allah ya za mu ta yi, insha Allah za mu ta bi muna faɗakarwa, muna ba da abun da ne kamar yadda su malamai suna neman wanda za su ba ne wai wanda Allah ya ba su. To kuma masu dukiya ku riƙa neman wanda za ku ba.
Ce ina suke? Kuwa masu mulki, ku yi adalci, ku sai abubuwa, sai ƙasa ta zauna lafiya. Fatan Allah shi mana albarka. Barakallahu bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum.
Wasan malaman namu sama da hijab ya an ba su dama sai su ta 12 da gama. Allah saka da kai. Kafin zuwan shugaba, akwai wakilci da muka samu na iyalan mai wannan wanda gina masallaci ta Mariam, wato jikan Mariam, shi ɗan Mariam Alhaji Muhammad Lawal ya turo ɗan shi Muhammad Aminu musamman ya zo a ci wannan wazi. Saboda haka babu da zai kamata a ce ba ba shi dama ko da minti ɗaya idan sa albarka cikin al'amarin da ba da musulmi.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina miƙa godiya na musamman ga wannan dama da aka bani na in yi muku godiya. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi da wannan abubuwa da ake guda. Ya ce kowa a saka mishi da alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, babu sai shi ba za mu saka masa da alkhairi. To, yanzu za mu je na ƙarshe, shugaba ɗungurungun na yankin kudu ya zo ya kulle mana, sai a kira sallah, sai mai sallah, sai ko mai anguwa shi zai wakilci anguwan gaba ɗaya wurin jawabin godiya. Wa shi kuma ake sa kan sallah zai insha Allah.